Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanku da zuwa channel na Darul Furqan TV. Idan yau shine farkon zuwan ka wannan channel, to don Allah kada ka manta ka sauka ƙasan bidiyon, zaka ga alamar subscribe da jan rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, domin hakan shine zai baka daman samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Sannan ga sanarwa mai muhimmanci, mai matuƙar muhimmanci da amfani. Duk wanda yake so ya kalli muƙabalar da zai gudana a tsakanin Abdul Jabbar da malaman Kano a ranar Lahadi, to kai ƙoƙari ka danna mana subscribe, domin za mu saka muku shi a wannan channel kai tsaye. Ka sauka ƙasan bidiyon, za ka ga subscribe da jan rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan don Allah ka danna mana liking. Wannan ita ce gudunmawarka, ka danna mana liking. Liking naka ita ce za ta ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Koma 4000. Na'am, ai na zan yanzu a fito da mutane illa da fi'atul bagiya suke mana littafan mu. An tushe annabi ta kas. Yanzu wannan daidai ne? Kuma zan dan kuɗin ganin shehuwa na to su suke ruwaita waɗannan shehuwa na shehuwa. Su suka ruwaita wannan nazariyar da suka dasa, mu'jiza ce ta riƙe addinin. An daddoke shi. Su Muawiya sun rukuce shi ta kar, mu'jiza ce take riƙe da shi. Duba 4000 a Bukhari, 5088 Bukhari, 1453 Muslim. Kaga daga Ummul Mu'minin Aisha, kana turdi man turidu an yadkhula alaiha li yakuna za mahrami inda. Wai uwar mu'minai idan tana son ta gusar da hijabin haramci tsakaninta da mutum, sai ta bashi nono ya tsotsa. In ya tsotsi nonanta, ya zama ɗanta. Batar Bukhari nisfal hadis, Buhari bai iya kawo ƙarshen hadisin ba, ka adati, kamar da ya saba, fi ma ta'allaqu bis sahaba, abin da ya shafi sahabbai ya datse, da kan annabi ne zai kawo. Walakin na Musliman atamu, Muslim shi ya kawo shi ciki. Yace haddathana Amr ibn Naqid wa ibn Abi Umar qala haddathana Sufyan ibn Uyayna an Abdurrahman ibn Qasim an Abi an Aisha qalat, Aisha ta ce qalat ja'at Sahalatu ibn Suhail ila an-nabi. Sahalatu as Suhail ta zo gun annabi, fa qalat ya Rasulullah, ta ce ya ma'aikin Allah, inni ara fi waji Huzaifata min dukhul Salim, ina ganin damuwa a fuskar Abu Huzaifa, fi waje Abi Huzaifa, shigar Salim ibn Abi Ma'aqil gunsa guna, in ya shigo na ganin ransa baya so. Inna Saliman qad balaga ma yablughu rijal, domin shi wannan yaro Salim ibn Ma'aqil su suka rene shi yana ƙarami. Tace to yanzu ya girma, ya kai matsayin manya, wa aqala ma aqalu, duk abin da manya suka sani ya san shi. Wannan wala yadkhulu alaina, ya yana kuma shigo mana gida. A wata riwayar gidan kuma kuntatacce ne. Wa fi riwayati law inna Saliman ma'ana fi baitina, muna zaune da shi gida guda. Wa qad balaga ma yablughu rijal wa alima ma ya'lamu rijal. Me amsar wai annabi a wannan riwayar? Sai annabi ce ardihi tahrumi alaihi wa yazhabu alladhi fi nafsi Abi Huzaifata, ba shi nonon ki ya sha, sai ki zama haran gare shi. Wannan damuwar da mijinki yake ta shigar sabunki za ta gushe. Qalat Sahalatu Suhailu, ta ce wa kaifa urdi huwa rajulun kabir, ya Rasulullah, zan bashi nono bayan mutum ya girma, yaro ya zama babban mutum. A wani lafazin wa qad tala'at liyatu ko wa huwa zuliya, yanzu fa gemu ne da shi. Fatabassama Rasulullah, sai annabi ya murmushi. Wa nafsin, a wani lafazin fa dhahika Rasulullah, sai annabi ya fashe da dariya. Wa qala alimtu annahu rajulun kabir, ce na san babba ne, na san babba ne shi. Eh, wa qalat ni, sai ce na san babba ne. Sai ce ne sai aka ce wa qalat inni ardatu fa zahaba allazi fi nafsi Abi Huzaifa, ta zo ta ce na je na bashi ya sha, kuma abin da yake cikin mijin nawa na damuwa ya gushi, yanzu ya daina damuwar. Ku je fa shiga yake yi kawai yake samun damuwa, sai kuma aka ce cire mama ya bashi, ta cire mama ta bashi. La haula wala quwwata. Kuna ganin ga muku sun mai da gida na maguzawa ne. Yanzu ba maguje ba zai da wannan matarsa ta ba wani nonanta. La haula wala quwwata illa billah.
Gun Nasa'i, ku duba Nasa'i 3000. In suka tashi daga sun haɗu duk munin abu, wane wane, ai isnadi ya inganta. Wani isnadi? Kun tara 'ya'yan iska suna ruwata muku iskanci. An fidda su daga musulunci, kun dawo da su. 3320 a duba. A duba gun Ahmad 25,415. Kwa ga lafazinsa, wallazi ba'athaka bil haqqi nabiyyan, ta dawo tana cewa da annabi, ita Sahala bintu Suhail, ya ina rantse maka da wanda ya aiko ka da gaskiya kana annabi, ma ra'aytu bi wajhi Abi Huzaifa ba'du shay'un shay'an akrahahu, tunda na bawa Salim bin Ma'aqil mama, sai na ga fuskar mijina ta saki. Na'am. Wala garabu wanda ya fi wannan dukan ban mamaki min kulli ba ta kaddama. Riwayar Muslim raqamu ijmali 1453, far'i 29. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن حميد بن نافع عن زينب بنت أم سلمة قالت، زينب أم سلمة تشي، قالت أم سلمة لعائشة، أم سلمة تشي لعائشة: إنه يدخل عليك الغلام الأيفع الذي ما أحب أن يدخل علي. أم سلمة تشي عائشة، me yasa nake ganin matashi na shigowa gunki mai ɗanyen ƙuruciyar da a tsufa na ba zan yadda ya zo guna ba? To kana ta san da min Aisha bi kasir, ta haifi na Aisha a shekaru. Fa qalat Aisha, sai wai Aisha ta ce: amma laki fi Rasulillahi uswa, ba za ki koyi da annabi ba? Inna imra'ata Abi Huzaifa qalat, ai ta faru zamanin annabi, mata Abu Huzaifa ta zo, matar Abu Huzaifa ta zo gun annabi ta ce: ya Rasulullah, inna Saliman, Salim ibn Aqil maula Abi Huzaifa yadkhulu alayhi huwa rajul, yana shigowa guna, gashi ya girma, yana yaro mun riƙe shi, yanzu ya girma. Wa fi nafsi Abi Huzaifa bin shay'un, na ga mijina yana damuwa. Fa qala Rasulullah, sai annabi ce ga mafita, ardiya ta yadkhulu alayki, ba shi nonon ke sha, ya dinga shiga gunki. Muslim. In ka koma na 30 far'i Muslim, fa qala Rasulullah: ardihi. Fa qalat: innahu zuliya, tace gemu ne da shi. Fa qala: ardihi, yadhhab ma fi nafsi ma fi wajhi Abi Huzaifa. Abin da ke gani a fuskar tasa zaki daina gani, ba shi nono. Sun mazakara Muslim. Alƙali yana ne ya ta ƙoƙarin kawarwa, ai ta tsa aka yi a wani abu aka bashi ya sha. Ibn Hajar ya ce, in ba Ibn Hajar ba, Ibn Hazmi ya bala'ince su, ya ce a'a, ai in kurɓa aka bashi ba nonon ta ba ne, massa aka ce, ta ce massatun au massatan ba ta haramtawa, sai an sa kan nunan cikin baki, ko ma wai matsawa yayi bai haramta ba sai ya tsotsa. La hawla wala quwwata. Na'am. Fi'atul bagiya man ajabahum, ga abin da ake wanda duk ya ci ladan kuturu zai maraski. A banza ake rigiman nan da mu, a banza na tire ake bala'i shekara 10. Sun cuce ku, sun kashe ‘ya'yan manzo Allah, sun tarwatsa masa, sun an fi ƙarfinsu, sun shigo dole, sun shirya bala'i, sun bar muku. Kuna ce musu radiyallahu anhu. La radiyallahu anhu. Sannan ku koma Muslim 1454 daga Zainabu bintu Ummi Salama, daga Ummi Salama, anna Ummi Salama kanat taqulu, Ummi Salama tana cewa, shi yasa na ga muku kullun za ku ji Ummi Salama ita ce straight kuma. Aba sa'iru azwajin nabi an yudkhilna alayhinna adan bitilka rada'a. Sauran mata annabi ba su yadda wani shigo gunsu ba da wannan shayarwar da yar uwarsu take fatawa da ita. Na'am, suna ƙara cewa ta ce saboda ta yi ruhusa ce aka yi wa Salim bin Ma'aqil. To wannan za mu zo kanta. Ai ba a yi ma ba gaba ɗaya kisan ba a yi ba, balle na maganar ruhusa. Wannan ƙarin nasu ne. Fa ma huwa bidakilin alaina ahadun bi hadhihi radha wala ra'ina, ba wanda za mu yadda ya shigo ko ya gan mu. In kun ma bashi nono kun bashi, amma mu ba dan mu ba ne.
Kun ji magana. In kun koma gun Ibn Majah 1947, anna azwajan nabi kulluhunna khalafna Aishata, ina ku ga yarwato jaddin matan annabi sun saba kan wannan zance. Wa abaina an yadkhula alaihinna ahadun bi misli rada'ati Salim ibn Ma'aqil bawla Abi Huzaifa. Bas yadda wani namiji ya shiga gunsu dan irin wannan shayarwar ba. Su da ba su yadda su ba, sannan in ma an yi ba sa yadda ya gansu. Amsali da hadisi kathiratun jiddan, irin wannan suna nan fal. Dan da nake tambayan malamai, kun yadda da wannan abu? Yanzu a cikin malamai akwai wanda zai yadda a muridansa wani ya tafi maman matarsa domin ya gusar da haramcin da yake halaccin da yake tsakani? Muna tambaya na Ahlus sunna. A ya kamata lalle a gwada, ya kamata. Muna jiran inda wanda zai bonanza, to muna jiran ya magana, ko ba gaskiya ba? In dai gaske ne zancen, yanzu ka ji zat suna muzurai. Ai inda gaske ne Ahlus sunna, wannan ma gashi a Buhari a Muslim. Yanzu akwai wanda yana nan yanzu zai duk yadda zai kan matarsa ta ji karatun ma masifa, bai yadda ta ji ba. Ahlus sunna ai ba zai yadda matarsa ta ji wannan, dan za ta ce a yau kuma a yau duk zafinka a sunna, wannan sunnar ba za a raya ta ba, za ka ji bambami. Duk ka tsaka. Law yaqisul munsifu al-hurr wal bahisu sadiqu ma al haqiqati bayna zil hadith. Mai bincike bisa yanci, mai neman gaskiya bisa ikhlasi. Idan jama'a ya gwada tsakanin hadisin Yazid dan Babanusa da hadisin jin ɗumi da cinyoyi, da hadisin jauniya, da hadisin shayar da babban mutum mafi muninsu, to mu gwada su da aya ta 32 cikin suratul Ahzabi da ta ce ga annabi ga yadda ake son matansa su zama. Magami Allah ya ce, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i nittaqaytun fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. La takhda'na bil ko tausasa kalma Allah ce ban yadda ku ba ya kuma ta annabi, dan kar mutanen banza su kyasa wani abu a ransu game da ku. Haka aka umarci. Kuna ga shi zai ce matarsa ta sa jikinta a bakin wani? Ya shi abin da ke cikin Qur'ani sun bi ta kai. Sau na gaya muku sun an ce wane ya ce wane, wane ya ce wane ya ce, uwan mu'mina ta ce, ko Allah bai isa ba. Da Alqur'ani. Wa fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Ko harshe suka sassauta Allah ya ce ban yafe ba. Shi kuma zai ba da damar a ciro nono har a sa a bakin wani ya tsotsa. Ga wannan kalma Alqur'ani ita ce aya ta 32 cikin suratul Ahzab ta tsara yadda ake son gidan annabi ya zama. Sai ne daga muku rigima tana zubi. Wa qulna qawlan ma'rufa. Yazharu lana anna ruwata hadhihi al-ahadisi wal musahhihin la fi muqabil hadhihi al-ayati ma aradu illa ar-radd alaiha wal ihanata biha. Na'am, marwata jan hadisai da suka inganta suka cika littafansu da su ƙaryata waɗannan ayoyin suke suna musu raddi. Dan gashi abin da Allah ya faɗa, su kuma ga abin da suke faɗa akasin abin da Allah ya ɗora annabi akai. Ko su tuma annabi da bai aiki da ayoyi ba, ko kuma kenan ƙarya suke yi aiki da su, ƙarya suke. To ai ku da ma amsa ku sananniya ce, ku bar su su ban amsa. A yanzu tambayoyin ba naku ba ne. ‘Yan kulluhum udulun da su nake. Me ya kawo muku wannan taɓarar cikin littattafanku mafiya inganci? Me ya kai muku ita? In banda ka sassaɓar da kuka yi da abin da annabi ya hana ku kuka ƙi, ya ce kuka ƙi, ya hana kuka aikata. Me ya ja muku wannan masifa ba wannan ba? To muna so mu ji. Shi dai Alƙur'ani ya faɗa ba ma Magana ba da nono ba, ya ma haramta tausasa zance. Na dalili yake, ni dan dalili ne, ba dan sunna ba ne, ba dan shi'a ba ne, ni dan dalili ne. Ina gaskiya take, ina shirya take, ina tsira yake, nan nake. Ba na tare da sunna kan magana shahid da ƙato. Buhari ya rawaito, ban yadda ba, ƙarya ne. Muslim ya rawaito, ƙarya ne. Cewa Annabi ya ce mace ta kama mamata ba wa ƙato ya tsotsa ya zama ɗanta. To shi kenan, aje a ba su a tsotsa magani, in bai zama ɗanta ba zai zama mijinta. Musamman za a zamanin nan matasa suka ji wannan an banu, billahi la ilaha illa an banu, an banu. Kuma ba su ahli sunan da gaske suke su fito su yi wannan kiran kafin shekara duk a cika gidajensu da 'ya'yan shege. Billahi la ilaha illa huwa. Kuma yana Buhari yana Muslim. In ka yadda wannan ƙarya ne, to shikenan, yanzu mun zo mun haɗu da kai. A tsaya a ba hankali, duk abin da yake ciki sai ne, ƙarya ne.